Wani mai sharhi kan harkokin siyasa ya nuna damuwa kan yadda 'yan siyasar Najeriya ke kashe maƙudan kuɗaɗe da nufin turawa wasu su wanke su a idon duniya domin samun damar ɗarewa kan karagar mulkin ƙasar. Kwamar Safiyanu Yunusa Musa ne ya bayyana wannan damuwar yayin da yake tsokaci kan rahotannin da ke nuni da cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya biya wani kamfani a ƙasar Amurka dala miliyan 1 da miliyan 200 don wanke shi a wajen shugabannin Amurka da Amurkawa a shirye-shiryen shiga zaɓen 2027.
To, wannan abubuwa ai kamar abu ne na ruwan dare wanda ke mu mun gani kuma mun sani a Najeriya, duk wani shugaban ƙasa da yake neman takara ko kuma duk wani mutum da yake neman takarar shugaban ƙasa zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya tafi irin ƙasashen nan na waje. Shi a tunaninsa fa, tunda tunani ne nasu irin nasu na 'yan siyasa, kamar zai samu kamar goyon bayan wasu mutane. In ga misali mu a Najeriya, za mu ga a yadda muka yi bincike, yawanci mutanen sun fi tafiya Faransa, Ingila, Amerika domin wai su taimaka musu. Wanda yake mu siyasa mu siyasa ce mai kyau, ba wai sai ka je wata ƙasa wai ka yi tunanin cewa wasu ya taimaka maka ba. Amma gaskiya abin da yake faruwa a nan wajen is normal. Mu a Najeriya duk wanda yake neman takarar shugaban ƙasa zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗan samu goyon a ƙasashen waje. Wannan ba wani abu ba ne, tunda ba kansa aka fara ba, kuma yawanci na baya ma mun gani sun yi. Kuma in ka ma ci zaɓen ma, za ka ga cewa yawanci still dai ba su daina zuwa wannan ƙasashen ba. Abin da za ka ɗauka kai a matsayinka na baƙar fata da pressure da za ka riƙe ya sha bamban da tasu. To saboda haka ni ina ganin cewa kamar ma ci baya ne wai mu je muna neman wani wai wata ƙuri'a, wai wani neman a taimaka mana a ƙasashen waje, muna neman wani muƙami ko a Afirka, ba ma Najeriya ba, a Afirka ma zan miki ma ta mahaukaci gaba ɗaya. A Afirka gaba ɗaya shugabannin masu nema suna zuwa ƙasashen wajen nan. To me a ƙasar wajen nan ma dai wanda ba mu da shi?